Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tsaya ya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin zai ji abin da yake faruwa a yanzu haka tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari wannan saƙon tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura da dama suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da haka. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, na san cewa a halin yanzu ka san wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna shiga cikin ƙasar Libya ba don komai ba illa su gabatar da ayyukansu na yau da kullum domin su samu kuɗaɗe, sai kuma ake samun akasi akan yadda 'yan ƙasar Libya suke wulaƙanta 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wasu da yawa sun fito sun bayyana kokensu dangane da haka, wasu kuma da yawa sun fito sun kai ƙara ga shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani domin ya sa a ɗauki mataki a kan haka. Wasu da yawa, mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu babban burinsu shine shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba don komai ba illa talakawa su samu sauƙin rayuwa a koda yaushe. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu tattauna game da zaman da ministocin ƙasar Libya suka yi game da abin da ya shafi bakin haure da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya. Shin menene dalilin da ya sa ake kama waɗannan bakin haure a wannan ƙasa ta Libya, ana kulle su, ana musu abin da aka ga dama? Wannan kenan. Kar ku manta, mai magana Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah amanan Baba Cani. Idan zaka neman bidiyoyi na ko labaran da nake postawa, zaka samu su a cikin abubuwa guda biyu. Na farko, a saman TikTok zaka rubuta Al'amin Ali ɗan talaka, zaka ganin kwantiki na ya taso, zaka ringa samun labarai na a can. Idan kuma a YouTube ne, zaka rubuta Al'amin Ali FLJ TV, zaka ringa ganin labarai na. Don haka ku ringa zuwa a wannan wurin kuna subscribe ɗin waɗannan tashoshin nawa, insha Allahu ta'ala duk wani ingantaccen labari a nan zaka same shi. Mu dawo ɓangaren abin da ya shafi bakin haure a cikin wannan ƙasa ta Libya, wanda mun gani mafi yawancin al'ummar da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya bakin haure dai yanzu, bancin 'yan Sudan dai da muke ganin sun fara yawa dai, babu mutanen da suke da yawa a cikin wannan ƙasa ta Libya kamar 'yan Nijar. Labarin da zan zauwa in ka muku ba da kai ne zan zo in kirkiro shi ba ko in faɗi abin da na ga dama. Zan saurari zaman da ministoci suka yi na wannan ƙasa ta Libya, gashi nan kuna gani.
Wannan shine ake ce ma Sayyid Ra'is Abdulhamid Dbeibah, Prime Minister na wannan ƙasa. Abinda suka tattauna shine zan zo in biya mana. Don haka sai ku kashe kunne da kyau ku saurara. Zuwa kuma a ƙarshe za mu zo mu kawo muku shawarwarin da ya kamata a ce mutane mun bi domin ganin cewa mun kauce mu wannan musiba da take tunkara mu. Kuma na muna alkawari in Allah ya so ya yarda gobe a ranar 15 ga watan Maris shekara ta 2025, kuma a ranar 15 ga watan addinin musulunci watan Ramadana, zan yi ƙoƙari in ta karkare in je ambasad mu ta Nijar da take a cikin wannan ƙasa ta Libya wajen manyan mu domin mu tattauna da su kuma mu samu shawarwarin da za su ba mu na ganin cewa mun bi doka a cikin wannan ƙasa ta Libya ba tare da wannan matsalan ta same mu ba. Don haka sai mu kashe kunne mu saurara. Prime Minister na ƙasar Libya ya faɗo bota da zafi, ya ba da wata 3 ga wani minista nashi cewa ya zama dole duk wani da yake a cikin wannan ƙasa ta Libya ya zamo cewa ya mallaki takarda, an san wane ne kuma an san wa yake ma aiki. Wannan sako an ba da shi ne ga wani minista domin zuwa ga waɗannan sherikoki da kamfanoni duk inda mutane suke aiki. In ba haka nan ba to kan mutum ya yi mamaki idan ya nemi amalkin shi bai gane shi ba. Ya misalanta da kanshi ya ce yana da mutum biyan masu mai aiki, zai iya jiye musu takarda, zai iya musu kaza, zai iya musu kaza. Kafin ka in cika ku da surutu.
راهو عندك 3 شهور.
عندك 3 شهور. Yana da wata 3.
بعدين باش تاخذ لنا الكتلة مثلا 2 مليون، احنا نبو اللي يخدموا بمكانات واللي يبوهم.
Ko mutum nawa ne?
كندا ما عادش يلقى حد يخدم.
Kuna ji.
اللي أنا عندي 5 أنفار نبوا يخدموا معي، أنا بندير لهم بطاقة أو تسجيل في منظومة ويبدو عارفين.
Sai musu بطاقة.
عندك 3 شهور لابد كل واحد تدير له وين يخدم.
Wata 3.
حتى باش حتى نخففوا من المشكلة، المشكلة راي كبيرة.
Saboda ana so a kwashe mutane kenan. A cikin bayani na Firayim Minista na wannan ƙasa ta Libya kuma ministan haɗin gwiwa ko kuma shugaba na cikin wannan ƙasa ta Libya na haɗin gwiwa, Abdulhamid Dbeibah, ya ce muna da bakin haure a cikin wannan ƙasa ta Libya kala uku. Na farko akwai bakin haure waɗanda gudun hijira ne, yaƙi yasa suka bar ƙasashensu suka zo a cikin wannan ƙasa ta Libya domin samun mafaka. Na biyu kuma ya ce akwai bakin haure waɗanda sun zo ne domin su je Turai, su ne irin waɗanda daga can sun ga kalar bizza ta waccan ƙasa. Ina faɗa muku ne kamar yadda yake faɗa, sannan kuma ba komai da ya faɗa ba ne zan katsowa yanzu in faɗa, a'a, mahimman abubuwan da ya kamata ku sani su ne zan zo in faɗa mana. Ya ce akwai waɗanda ana da su daga can ƙasashen su kafin su zo sun ga yadda rayuwar Turai take, kalan bizar Turai, kalan sa kayan Turai, kalan cin abinci na Turai, yasa suka ɗauko kafa suka shigo cikin wannan ƙasa ta Libya domin su ƙetara su je a Turai. Na uku kuma akwai waɗanda sun zo ne kawai don neman abin da suka ci, su nemi ɗan abin da za su samu su ci, su kuma ɗan nemi abin da za su yi ma kansu amfani na rayuwa, su jamma yan kuɗaɗen su su koma a cikin ƙasashen su ba dan komai ba. Don haka dalilin da yasa bakin haure suka yi yawa a cikin wannan ƙasa ta Libya kenan har suka kai kashi uku kamar yadda na zaɗin muku shi daga farko. Ya ƙara da cewa mu ƙasar mu ƙasar alheri ce, muna ma'amala da bakin haure daidai gwargwado, muna cin abinci tare da su, muna kuma cin abinci tare da su. A shekara ta 2005 akalla an yi lissafi an ga ƙasar Libya tana da bakin hauren da suka kai miliyan 3. Don haka ba yanzu ne aka fara kama mutane ba waɗanda suke zamne a cikin wannan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, ana lissafa domin a gane Libya adadin mutanen da take da su. A nashi jawabin kenan, inda ya ƙara da cewa a hali yanzu al'amarin bakin haure ya riga da ya zamo musifa a cikin wannan ƙasa ta Libya. Suna dubi ne ta yadda za su tunkara wannan musifa a cikin wannan ƙasa tasu. Sannan kuma dalilin da yasa suka zauna a saman wannan tabul da kuke gani, ya ce don su ga yadda za su tunkara wannan musiba ne a cikin ƙasar su. Shi yake faɗin haka ba ni ba. Ya ce kuma maslaha ta farko da ya kamata a duba, a nashi bayani ya ce ƙasar Nijar, iyakan Nijar ya ce ita ce lamba ta ɗaya a nashi tunani ta wadda ya kamata a ce an duba domin a ga an kawo ƙarshen wannan matsala ta bakin haure. Kuma wannan maganar nashi akwai wani alamun ƙamshin gaskiya, saboda ita gaskiya gaskiya ce, ba ina daɓa ma kaina yuƙa ba ne ba. Ƙasar Nijar ita ce ta ba bakin haure damar da dubbannin ɗaruruwan mutane suke ketowa ta cikin Saharar Nijar suna shigowa a cikin wannan ƙasa ta Libya. Amma kafin bari mu ɗan dawo baya kafin mu ci gaba da kora bayani na game da abin da ya shafi wannan zama na ministocin ƙasar Libya da suke tattauna game da abin da ya shafi bakin haure. Menene ya kawo dalilin da ya sa waɗanda al'amura har suka ɓaci suka lalace? Matsalan mutanenmu da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya.
Yau mu da muke a cikin wannan ƙasa mun san cewa akwai wanda muna tare da shi gida guda, yana harkar sai da ƙwaya, yana harkar giya, yana harkar duk wani abu da wanda muka san cewa wannan abun ba daidai ne ba, amma sai mu yi haƙuri mu tuna nan mu zauna tare da shi, ba za mu kai ƙarar shi da hukuma ba. To idan lamari ya ɓace har aka gane a wannan gidan ana harkar sai da saidan abubuwan da ba su dace ba, to za a shigowa cikin gidan gaba ɗaya sai a kwashe waɗannan mutane. To waɗanga abubuwan suna da ƙarfi matuƙa wajen jawo wannan matsala. Sannan magana na gaba, yawan da muke da shi idan muka je ɓangaren abin da ya shafi masallaci ko kasuwa, muna fitowa ɗaruruwan mutane, sai ta kai 'yan ƙasar na Libya suna ɗaukar bidiyoyi suna ɗora a shafukan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara, domin wasu da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani duk wannan fafutukar da yake a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba don komai yake yin ta ba sai dai illa talakawa su samu sauƙin rayuwa a kodayaushe. Kuma a yanzu haka mutane da yawa suna yaba mai bisa namijin ƙoƙarin da yake yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kai ma na san cewa mai sauraro, a yanzu haka yanayin mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana matuƙar burge ka 100%. Haka zalika a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wannan abin da ya faru kana farin ciki ko kuma ba ka farin ciki? Kuma wanne solution kake gani ya kamata a bi domin ganin matsalolin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu sauƙi? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara mai sauraro a halin yanzu. Mu dai yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan rahoton nan. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.